Aha, shine na magana ko? Haka.
Ga wurin ka ne sun da yanzu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da shugaban halitta da Allah ya kashi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'annan muna ƙara ainihin gode wa al'umma da suka halarci wannan ainihin kira da aka yi. Yau da kuka sani cewa kamar kai tsaye ba mu so ainihin wato dogon magana,
Malam zai ci gaba da karatu kai tsaye.
Amma kafin malam ya ci gaba da karatu, za mu ga ainihin wato Dr.
Abdulbari
Muhammad
Bari, haka ne malam? Zai mana ainihin wato ɗan karatu na wannan ne sai kaɗan, sa'annan malam ya ci gaba da karatu. Kuma dai kun ga yanayin yadda yake, kuma kasancewa lallai karatu na Allah sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا، ولم يكن له كفوا، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له كفوا أحد.
جزاكم الله خيرا يا شيخ، حياكم الله.
Muna tare da ainihin wato sarki gaba ɗaya, wanda yake sarkin Aboabo kenan, shine Sheikh Muhammad Nazif Mustafa, wanda shine sarkin Aboabo.
Insha Allah.
Kuma ya dace kuma Ahlus Sunna, ya dace mahaddacin Alkur'ani.
Masha Allah.
Mai yaya ainihin talibai kuma gardi ne a wurin karatun Alkur'ani.
Masha Allah.
Yana tare da mu a nan. Sannan kuma ga Sheikh Abdulbari, wanda yake kwanakin nan aka nakasha shi, yanzu ya zama dokta.
Allahu Akbar. Masha Allah.
Yanzu ya zama dokta insha Allah. Sa'annan muna tare da wato babban malaminmu kuma babban yayanmu, wanda sananne ne, mun san shi, yana tare da mu tun lokacin ainihin wato layya har yanzu.
Shine ainihin ɗan uwa, babban yayanmu, malaminmu, Malam Alhassan, wanda ya fito a Zaria. To ni kuma da nake magana, ni ne ɗan uwanku Muhammad Najib Alhassan Yaqub. Wani lokaci sai mu kara bamba saboda ainihin wato salsalan kenan. Allah sa mu dace, Allah taimaka mana baki ɗaya. Kai sai za mu saurari malam abin da ya zo mana da shi, sa'an nan kuma muna kuma fatan wato Allah ya katarshe sa, ya kuma ainihin wato ba shi ikon isar da ainihin sako, sa'an nan mu kuma Allah ya ba mu ainihin wato ikon sauraro, sa'an nan kuma da aiki da abin da malam zai fada. In malam ya shirya, fal tafaddal wa jazakallahu khair.
Jazakumullahu khair.
Amin wa iyyakum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata ni'ima a faɗin duniya sama da ƙasa bayan shiryarwa zuwa ga addinin musulunci sama da riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ni'imar da ta kai wannan. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonsa ya ƙara tabbatar da digadiganmu a kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ranar haɗuwa da Allah. Ina cikin farin ciki sosai saboda 'yan uwa da na haɗu da su ahlus sunna a wannan babban masallaci mai tarihi cikin garin Kumasi, Masjidul Furqan.
Lidda'awati salafiyya.
Lidda'awati salafiyya, in ji malam ya ƙara samu. Wannan tsohon masallaci da aka gina shi wato ala taqwa min Allah wa ridwan insha Allah.
Masha Allah.
Masallaci da aka assasa shi domin tsoron Allah. Aka assasa shi insha Allah domin kira zuwa ga sunna. To muna roƙo Allah ta'ala ya ƙara kafa wannan masallaci, ya ƙara masa albarka, ya zama mimbari na fahimtar addini da isar da saƙo na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai tsaye dama duk muna tare, ‘yan uwa duka suna biye da mu abin da ke gudana social media. To kawai za mu ɗora ne inda muka tsaya. A wannan lokaci ne da masu da'awar sunna za su tsaya kai da fata don ba da kariya ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, da kuma ba da kariya ga aƙida, ba da kariya ga aƙida ta ahlus sunna. Saboda muna cikin wani yanayi da ake kawo farmaki dare da rana kan aƙida, ake kawo farmaki kan aƙida ta ahlus sunna. Kuma duk abin da kaga ana kawo masa farmaki, ana kawo masa hari, to an ga yana ci gaba ne, yana yaɗuwa, yana cin gari. Sun lura cewa da'awar sunna Allah subhanahu wata'ala yana ɗaga ta, Allah subhanahu wata'ala yana yaɗa ta, Allah subhanahu wata'ala yana kai ta inda bata kai ba. Bid'a kuma Allah yana kwarfe ta, yana ƙara kwashe mata albarka, ana ƙara tsanatta, ana fita, ana watsi da ita, ana barinta. To wannan ya tada hankalin 'yan bid'a, suna amfani yanzu da kowace hanya Ya za a yi a yaɗa shubuhohi cikin al'umma? Da me za a yi amfani a katange mutane, a hana su fahimtar Ƙur'ani da sunna? Ina ba da muna fahimta. To saƙon shine, wallahi ƙaryarsu ta sha ƙarya, wallahi ƙaryarsu ta sha ƙarya, ba za su taɓa yin nasara ba. Wa inna jundana lahumul ghalibun, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ta'ala yayi alƙawari, alƙawari ne na Allah. Taimako da Allah zai yi wa wannan saƙo da manzon Allah ya zo da shi, alƙawarin Allah ne. Kun taɓa ji Allah ya yi alƙawari ya saɓa? Allah ya taɓa alƙawari ya karya? Allah bai taɓa alƙawari ya karya ba. Kusan ma wannan shine karatun da za mu shiga, shine ma karatun da za mu yi yanzu. Wai Ibnu Taymiyya ya ce wai yana ganin Lauhil Mahfuz, in ji wannan yaron ɗan kuka a karmakallahu, wani yaro da suka aiko nan Ghana. Yaron ana zargin yana ɗan afka wasu abubuwa haka. In aka kalli bakinsa da in aka tambayi masu ilimi kan wannan ɓangaren, akwai alamu da suke nuna yaron akwai ɗan wani abu tattare da shi. To da haka aka aiko wannan, aka ce ya zo ya karanta wa al'umma cewa Ibnu Taymiyya wai ya ce yana leƙa Lauhil Mahfuz. Kuma an ce wa Ibnu Taymiyya ya ce insha Allahu, Ibnu Taymiyya ya ce ba zai ce ba. Ibnu Taymiyya ya ce za mu yi nasara a yaƙin da za mu fita gobe. Aka ce akramakallahu, ka ce insha Allahu, ya ce a'a, ba sai na faɗa ba. Akai da Ibnu Taymiyya ya ce insha Allahu, ya ce wai ba zai ce insha Allahu. Ina ba da muna fahimta. To wannan ita ce shubha ta farko yanzu da za mu fara ta. Wannan magana da gaske Ibnul Qayyim ya faɗe ta cikin Madarijus Salikina? Eh, da gaske ne. Bari ma mu karanta. Ai inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa, ko? Ji Malam Bahaushe, in kaga ana gardama kokawa to ba ƙasa ne wurin. Amma aka samu ƙasa, musamman ma yashi lubus lubus, ai sai ai kokawa. Inda ba kokawa nan ake na ba ƙasa nan ake gardama kokawa. Mu je me Ibnul Qayyim ya faɗa cikin Madarijus Salikin game da ita wannan magana. Na farko, ku ɗan bani dama da Allah, duk da ina ganin darajar ku sosai, bai kamata in kunna muku wannan ɗan kuka ɗin ba. To amma da Allah ku bani dama in ɗan kunna a ji me ya faɗa.
Babu laifi.
Akar muka Allah.
Babu laifi sha.
Jazakumullahu khairan. Saboda bai kamata a ce ma mu kunna shi a nan masallacin ba, amma dai abin da ya sa ma ni nake shi kunna wannan yaron, na faɗa wallahi ba alfahari ba, ba alfahari ba, saboda bai halatta alfahari ba, ko ba haka ba? Likai la tafrahu bima atakum likai la ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Komai na Allah ne, naka kada kai alfahari da abin da Allah ya baka, in ka rasa kuma kada ka samu damuwa, haka Allah ya rubuta, ba naka ba ne. To haka ba alfahari nake yi ba, ina faɗa cewa addinin Tijjaniya ba shi da ɗan da zan yi magana ya yi magana, wallahi ba babin alfahari ba. Ba mu da sa'a cikin addinin Tijjaniya. Magana ce ta gaskiya nake yin ta zalla, magana ce ta gaskiya zalla. Shi yasa duk cikin marasa kunyan da addinin Tijjaniya ya tanada don yaɗa shubuha a ko'ina a Afirka, duk inda muka je sai a neme su a rasa. Falala ce Allah ya mana. Hadha min fadlillahi alaina wa ala nasi. Falalar Allah ce, ba inda muke dosa mi karo da su, ba sa yadda, ba sa wannan gangancin. Da haka ba wai ba mu da sa'anni mu cikin wani addini na Tijjaniya ko wani addini daban, saboda magana muke ta hujja da dalili, Qur'ani da hadisi. Duk inda muka sa gaba da maganar Allah da ta manzan Allah, wa kuke ganin zai iya tare mana hanya?
Ina, babu.
Wa zai iya shiga gabanmu? Muna cewa Allah ya ce, manzan Allah ya ce. Ina fata muna fahimta. To da haka ba mu da sa'a cikin wannan addini na Tijjaniya. Amma da Allah ku yi haƙuri, ku ban dama in kunna wannan ɗan abin nan.
Cikin Suratul Kahfi yana gaya wa Allah ya ce ba zai ce insha Allah ba.
Bari ku ji.
Qur'ani cikin Suratul Kahfi yana gaya wa Annabi: "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah." Ku ji fa me Allah ya ce manzo Allah: "Wala taqulanna." Ga la annahiya, ga nunu taukidi as-saqila, ba al-khafifa ba. "Wala taqulanna."
Kuna ji ai ko?
Shay'in, Annabi karka yadda ka ce wani abu, inni fa'ilun zalika gadan, ka ce gobe zan yi kaza, illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah. Shi kuma Ibnu Taymiyya aka ce ka ce insha Allah, yace la tuqidu, kar ku matsa mun, ba zan ce insha Allah ba.
Kun ji?
Allahu akbar.
An ce wa Ibnu Taymiyya ya ce insha Allah, Ibnu Taymiyya ya ce ba zan ce insha Allah ba. Ku riƙe min wannan, jama'a, ku riƙe min. Ibnu Taymiyya an ce masa ya ce insha Allah, ya ce me? Ya ce wai ba zai ce ba. In ji wannan ɗan shaye-shayen da 'yan Tijjaniya suka aiko. Bari mu ji.
Mun ga dama a wannan abun mu kira shi bakin arne wallahi. Gashi.
Ba matsala, mu yanzu za mu amsa game da Ibnu Taymiyya, za mu ɗaga littafi mu karanta, amma za mu nuna ma baƙaƙen arnan a cikin At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar na Abdul Wahhab Ash-Sha'rani. Za mu nuna maka waɗanda su ya kamata a ba wannan laƙabi da ka faɗa, babu damuwa. Amma mu Ibnu Taymiyya yanzu za mu yi cikakken bayani wanda zai gamsar da al'umma.
Annabi ana ce mai kace insha Allah, shi yana cewa ba zai ce insha Allah.
Kun ji?
To yaya abun yake?
Ibnu Taymiyya an ce ce insha Allah, Ibnu Taymiyya ya ce wai ba zai ce insha Allah ba. To bari mu ji.
Da haka sai shi ma daga ciki sai ya yi mana bayanin wannan bayanin.
To shikenan.
Akwai magana.
Ku yi haƙuri, shikenan, za mu yi mai bayani. Ibnu Taymiyya an ce ya ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba. Wallahi tallahi ƙarya ne. Amma inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa. Ibnul Qayyim a cikin wannan littafi nasa na Madarijus Salikin fi Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, a juz'i na 2, shafi na 458, irin bugun da ke wuri na kenan. Ibn al-Qayyim yace yana magana game da alfarasa aw alfirasa. Alfirasa, menene alfirasa? Farko ma mu fara fahimta menene alfirasa. Alfirasa shine hangen nesa da Hausa. Hangen nesan da ake gina shi akan ilimi, qala Allahu qala rasuluhu, shine ake nufi firasa. To sai Ibnul Qayyim yake magana game da firasa ta Ibnu Taymiyya, dake malaminsa ne, ya zauna da shi. Yake cewa daga cikin firasar Ibnu Taymiyya kaza ya faru, kaza ya faru. Hangen nesan da ake gina shi akan sanin Qur'ani da hadisi sunansa firasa. Duk wanda ya fika sanin Qur'ani da hadisi to zai fika me? Zai fika firasa. Kama misali, kama kaga wani ɗan kasuwa yana algus, yana ha'inci in ya zo awo, yana cutar kwastomominsa, yana ha'inci a kasuwanci, sai ka kalle shi ka ce wannan ba zai yi ƙarshe mai kyau ba. Yanzu da Allah, wannan sunansa sanin gaibu? Kaga wannan ilimi ne, ilimi ne cikin Qur'ani da hadisi. Duk azzalimi irin wannan Allah ba zai taimake shi ba. Ina fata muna fahimta. Ko kaga wanda yake adalci, mai tsoron Allah, mai sauƙaƙa wa mutane, ka ce wannan, jama'a kun ga wannan ɗan kasuwan zai yi albarka. Da me ka dogara? Kana da ayoyi da hadisai da suke nuna wanda ya yi aiki kaza ƙarshensa kaza, wanda ya yi aiki iri kaza ƙarshensa kaza. Wannan shi ake kira firasa. Kaga alamomi da sharuɗa sun tattara na nasara, sai ka ce za a yi nasara, ka ce wannan mutumin Allah zai masa albarka. Kaga alamomi na rashin nasara da rashin dacewa sun tabbata akan wani mutum, ka ce ka kun ga wannan mutumin kaza da kaza, ka faɗi magana a kansa. Wannan me sunansa? Firasa. Don haka man kana a'lama minka bil kitabi was sunna sayakunu akthara minka firasatan. Duk wanda ya fi ka sanin Qur'ani da hadisi sai ya fi ka me? Firasa. To shine Ibn al-Qayyim yake magana game da firasa ta Ibn Taymiyyah, yake cewa laqad shahadtu min firasati Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah umuran ajibatan. Ibn al-Qayyim yace naga firasa wajen Ibn Taymiyyah abubuwa masu ban mamaki.
Yace walam ushahid ma lam ushahidhu minha a'zam wa a'zam. Yace abubuwan da ban gani ba, ni ban sani ba, suna da yawa. Waɗanda na sani ma suna da yawa, bare kuma waɗanda ban sani ba. Yace wa waqa'i'u firasatihi tastad'i safaran dakhman. Yace in muka ce za mu bayanin maganganun da Ibnu Taymiyya yayi na firasa da suke nuna ƙwarewarsa a sanin maganar Allah da ƙwarewarsa a sanin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka haifar masa yayi maganganu na firasa, in aka ce za a tattara wannan sai an wallafa littafi, inji Ibnul Qayyim. To sai ya ce bari in baku misalai. Sai ya ce summa akhbara an-nasa wal umara'a sanata 72 sanata 702 lamma taharraka tatar wa qasadu sham. A shekara ta 772, hijirar manzon Allah tana 772 sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu azzaluman sarakuna da ake kira Tatar. Masarauta ce, sunansu Tatar. Suna raya musulunci, amma da yawa cikin malaman musulunci sun ba da fatawar cewa kafirai ne, kama shi kansa Ibnu Taymiyya. Suna jingina kansu zuwa ga musulunci, amma an yi hukunci kan kafircinsu saboda sharuɗa na takfiri da bawabit na takfiri da suka tabbata akan kafirta su. To da haka Tatar suna bin ƙasashen musulmi, suna yaƙar su, suna zalunta, suna ƙwatar mulki, suna kisa, suna ta'addanci, suna rusa wato ƙasashe, suna kashe mutane, suna zalunci iri-iri da ta'addanci. To a wannan shekara ta 772 sun shirya runduna, sun doso Sham. Kafin wannan shekarar sun yi yunƙuri, kafin wannan shekarar sun zo sun yaƙi Sham ɗin. Kafin wannan shekara ta 772, a wannan zuwansu na farko aka ce wa Ibnu Taymiyya ga su za su zo, za a fita yaƙi. Ibnu Taymiyya ya ce shi ba zai fita yaƙi ba, kuma ya ce ba za a yi nasara ba a wannan yaƙin. Ya gaya wa musulmi da sarakunan da za su fita yaƙin Tatar, ya ce musu ba za a yi nasara ba. Aka ce Ibnu Taymiyya ka ƙarfafi gwiwar mutane a fita yaƙi, ya ce ba za a yi nasara ba, kuma ni ma ba zan fita ba. Bai fita yaƙin ba, kuma ya ce ku je, ba za ku yi nasara ba. Kuma abin da Ibnu Taymiyya ya faru, abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa shi ya faru. Aka je aka yi yaƙin, ba a yi nasara ba, domin a lokacin babu aƙida ta tauhidi. Ana tafiya ma wasu suna shirka, suna cewa ya kha'ifina min tatar luzu bi qabri Abi Umar yunjikum min ad-darar. Ana tafiya suna shirka, wai ya kha'ifina min tatar luzu bi qabri Abi Umar, qabru Abi Umar. Ana zancen a nemi taimakon Allah shi kadai, iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Abinda manzon Allah yayi idan yaƙi ya taso, a koma ga Allah, a nuna ba wayo ba dabara sai Allah. Amma an zo ana tafiya ana shirka, ana kiran shehunnai, wai ya kha'ifina min at-tatar luzu bi qabri Abi Umar yunjikum min ad-darar. Da Ibnu Taymiyya ya ga wannan, ya ce kai ba za ku yi nasara ba, maganar banza kuke yi, ba ku shirya yaƙin ba. Saboda shi yaƙi in za a yi shirin tun daga aƙida ake farawa. Ɗan kuskure ƙanƙani ma yana jawo mutane rashin nasara. Sahabbai ɗan kuskure kaɗan suka yi ranar Uhudu, akan wannan aka samu gagarumar matsala, mutum 70 aka kashe cikin sahabbai, har da su Hamza ibn Abdul Muttalib, da su Mus'ab ibn Umair, su Abdullahi ibn Haram, duk a ranar aka kashe su, manya-manyan sahabban manzan Allah. Ɗan kuskure kaɗan suka yi. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kuskure kaɗan suka yi, suka saɓawa wani umarni na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan nan ba a yi nasara ba. To bare har ana shirka wai a ce za a yi nasara. Sai Ibnu Taymiyya ya musu farasa, ya ce ba za ku yi nasara ba, ku dawo kawai. Suka ki yadda, suka tafi, kuma ba a yi nasarar ba. To sai aka ƙara shiryawa a karo na biyu, shekara ta 70, shekara ta 772, sai aka shirya za a yaƙi Tatar. A lokacin an koma an gyara komai, an gyara tauhidi, yan Tijjaniya duk an musuluntar da su. Ina wani muna fahimta masu cewa Na Tijjaniya wancan zamanin nake magana, masu shirka. Masu shirka wannan lokacin Ibnu Taymiyyah din. Ya khaifi, masu cewa ya khaifina min at-tatar luzu bi qabri Abi Umar yunjikum min ad-darar, duk an dawo da su tauhidi, an shirya tsaf. Ibnu Taymiyyah ma da aka tambaye shi aka ce a ina ya kamata a ajiye sansanin sojojin musulmi, a Misra ko a Sham? Ibnu Taymiyyah ce a zaɓi Sham, saboda ayoyin Qur'ani da suke nuna falalar Sham, suna kiranta wato al-ardal mubaraka. Ayoyi daban-daban da suka zo cikin Qur'ani da suke ce mata al-ardal muqaddasa aw al-mubaraka, cikin suratul A'raf, cikin suratu kaza, cikin suratu kaza. To waɗannan da waɗannan ayoyin Ibnu Taymiyyah shi ya zaɓi ma inda za a ajiye rundunar. Ya ce mu yi amfani da aya kaza da aya kaza, nan ya kamata a kafa sansani. Gashi kuma an gyara aƙida, an gyara tauhidi. To shine sai Ibnu Taymiyyah ya ce wallahi tallahi na rantse da girman Allah mu za mu yi nasara. Sai aka ce wa Ibnu Taymiyyah qul insha Allahu, ka ce insha Allahu. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce insha Allahu ta haqiqan la ta'liqan. Ibnu Taymiyyah ya ce insha Allahu ko bai ce insha Allahu ba? Ku bari in karanta. Ya ce qasadu Sham, lokacin da Tatar suka fuskanci Sham za su yaƙi Sham, Ibnu Taymiyyah sai ya ce anna da'irata wal hazimata alaihim. Ibnu Taymiyyah ce na rantse da Allah sai mun karya su a wannan kara. Wa anna dhafra wan nasra lil muslimina. Yace lallai musulmi ne za su yi nasara akan Tatar. Wa aqsama ala zalika aksara min 70 yaminan. Ibnu Taymiyyah sai da ya rantse kusan sau 70, ko kuma 70 nan ana nufin ya rantse da yawa. Kama istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Idan ana so a nuna abu mai yawa ne, Larabawa sai su ce 70, wato suna nufin da yawa kenan. Ya rantse, ya rantse, ya kuma rantsewa, ya ce wallahi mu za mu yi nasara. To bari ku ji. Sai fa yuqalu lahu, Ibn al-Qayyim ya ce sai a ce wa Ibn Taymiyyah qul insha Allah. Ibn Taymiyyah ka ce insha Allah mu za mu yi nasara. Fa yaqulu, sai Ibn Taymiyyah ce insha Allah ta haqiqan la ta'liqan. Sai Ibn Taymiyyah ce insha Allah. To amma sai Ibn Taymiyyah ya musu wani karatu cewa insha Allah iri biyu ce. Akwai insha Allahu ta haƙiƙan, ita ce wata ta shafi alƙawarin Allah da aikin Allah. Akwai kuma insha Allahu ta'liqan, shine aikin bayi. Yanzu na ce goben Allah, gobe za mu tafi Akara, sai ku ce malam sai ya ce mun ka ce insha Allahu, sai in ce insha Allahu ta'aliqan kenan. In Allah yayi nufi, domin aiki na ne, shine wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa ay yasha. Inni fa'ilun, ni bawa in zan yi aiki, to insha Allahu da zan faɗa insha Allahu ce me ta'aliqan, na rataya ta akan nufin Allah. In Allah ya ga dama ya yassare min in yi, in Allah bai nufi ba kuma ba zai yiwu ba, domin aiki na baya faruwa sai abin da Allah ya so, sai abin da Allah ya ga dama, sai abin da Allah ya yi nufi. Ina ba da muna fahimta. To amma akwai insha Allahu da ta shafi ɓangaren alkawarin Allah da aikin Allah. Ita wannan insha Allahu ɗin sunanta insha Allahu ta haƙiƙan. Da aka ce wa Ibnu Taymiyyah ka ce insha Allahu, sai ya ce musu insha Allahu a nan ta Allah ce, ta aikin Allah ce, sunanta insha Allahu ta haƙiƙan, ba insha Allahu ta aikin bayi ba ce, ta aliƙan. Jama'a kun fahimta? Sai Ibnu Taymiyyah ya ce insha Allahu ta haƙiƙan la ta'aliƙan. Ka ce insha Allah, sai ya ce insha Allahu ta haƙiƙan la ta'aliƙan. Saboda mai Ibnu Taymiyyah ya ce insha Allahu ta haƙiƙan? Ya bayyana abin da nace ku riƙe min ɗazu, abin da wannan abin nan ɗan cakun nan ya faɗa, abin da ya faɗa na cewa wai Ibnu Taymiyyah an ce ya ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba. Dan Allah jama'a, abun kunya bai tabbata ga addinin Tijaniya ba? Abun kunya bai tari ya kare wa addinin Tijaniya ba? Ku dinga aiko yaro dan caku yana maganganu na ƙarya, babu su a littafi. Ku dinga aiko yaro dan caku yana ƙarya.
Yana maganganu babu su a rubuce. Wai an ce Ibnu Taymiyya ya ce insha Allah, wai ya ce wai ba zai ce insha Allah. Ibnu Taymiyya karatu yayi, ya ce akwai insha Allah kaza, akwai insha Allah kaza. Yace to zan ce insha Allah, amma ga ta nan wadda nake nufi. Kun san me yasa Ibnu Taymiyya ya ce insha Allah ta hakikan? Wato saboda faɗin Allah subhanahu wataala, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ne yayi alƙawarin cewa muminai idan suka cika wasu sharuɗa, to Allah yayi alƙawarin ba su nasara. Allah yana saba alƙawari?
Na'am.
To Ibnu Taymiyya ya dogara akan cewa Allah baya saba alƙawari. Da ya ga cewa an cika sharuɗan nasara, sharuɗan da Allah ya gindaya mana in muna so mu nasara, ya ga muminai sun cika, musulmai sun cika waɗannan sharuɗan, sai Ibnu Taymiyya ya rantsi da Allah za a yi nasara, saboda dogaro ga Allah baya karya alƙawarinsa. Shikenan fa, shikenan fa, saboda Allah baya karya alƙawari, kuma an cika sharuɗan da Allah ya gindaya na samun nasara. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ya sharɗanta imani da tsayuwa akan imani. In dai aka yi imani, Allah ya ce ku za ku yi nasara. Dan haka da Ibnu Taymiyya ya ga an tsaya akan imani, sai ya rantse da Allah ya ce za a yi nasara, kuma abin da ya faru kenan. Da me Ibnu Taymiyya ya dogara? Ya dogara da cewa Allah baya karya alƙawari. Allah ta'ala ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli.
ورسلي
Allah ta'ala ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahum al-mansurun wa inna jundana lahum al-ghalibun. Allah ya rantsuwa ya ce jundana, rundunar mu, su za su yi nasara, su za su yi nasara. Allah ta'ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum. Ina ma a ce mala ya karanta mana wannan aya. Akarmaka Allah, jazakumullahu khair. Allah ta'ala ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim Amna.
أمنا.
Sai Allah ya ce me sharadin?
يعبدون
Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Da Ibnu Taymiyya ya tabbata an dawo da yan ɗariƙa masu kiran shehunnai koma bayan Allah, duk an dawo da su kan tauhidi, sai Ibnu Taymiyya ya rantse da Allah ya ce mu za mu yi nasara. To amma an aiko yaro dan cakuwa yana cewa Ibnu Taymiyya bai ce insha Allah ba. Kusa wani abu? Al-Hafiz Ibnu Kathir, Imaduddin Ibnu Kathir, a cikin Albidaya wan Nihaya, kusa yana cikin almajiran Ibnu Taymiyya. Shi ma da ya zo cikin Albidaya wan Nihaya, kun san me ya ce? A juz'i na 18 a shafi na 23, Ibnu Kasir da ya zo ƙarƙashin wannan sai ya ce wa kana Shaykhu Taqiyuddin Ibnu Taymiyya yahlifu lil umara'i wan nasi innakum fi hadhihi al-karra mansuruna ala tatar. Ibnu Kasir ya ce a wannan shekara ta 772 da aka gwabza yaƙi tsakanin Tatar da sarakunan musulmi, Ibn Taymiyya ya rantse wa sarakuna ya ce wallahi mu za mu yi nasara a kansu. Shi ma Ibn Taymiyya ya fita yaƙin, mujahidi kenan. Da shi aka gwabza wannan gumurzun duk da Ibn Taymiyya aka yi.
ما شاء الله.
Wato idan ana yi ma maganar Ibn Taymiyya kawai sai ka ce zalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Falala ce kawai ta Allah yake bawa wanda ya ga dama kawai. Ina ba da muna fahimta. Idan maganar ilimi ake yi, wato a ko ina Ibnu Taymiyya ya kai bango ne kawai. Ba fa mun ce ma'asumi ba ne fa. Kar wani ya fita ya koma ya gida ya ce an ce ma'asumi. Ba fa haka aka ce ba. Kawai wata baiwa ce Allah ya zaɓi wanda ya ga dama yayi wa. Ya rufe ƙofa ko ina. Kaga ilmul hadith, asira, al-lugha, ulumul lugha, usulul fiqh, na'am, at-tafsir, Ina fata muna fahimta. Al-aqida uwa uba.
Gaba da kenan.
Al-firaq wan Nihal. Gaba ɗaya duk inda ka ɗauko Ibnu Taymiyya, ko ina ka ajiye shi, kawai imam ne. Shi a ilimin hadisi, menene laƙabi mafi girma a ilimin hadisi? Mutumin da ya rufe ƙofa ya je ya kai ƙarshe, me ake ce masa a ilimin hadisi? Alhafiz ko? A ce Alhafiz Ibnu Kasir ko? A ce Alhafiz Ibnu Hajar, a ce Alhafiz Abul Hajjaj al-Mizzi. To shi Ibnu Taymiyya ɗalibansa ne ake ba su wannan laƙabin, amma shi ya wuce laƙabi ma.
Ya zama hujja.
Gaba ɗaya ilimin hadisi, shi Ibnu Taymiyya ma ba a mazancen laƙabi, kawai ka ce Shekul Islam ka yi gaba. Almajiransa su Ibnu Kasir, su Abul Hajjaj al-Mizzi, waɗannan da almajiran Ibnu Taymiyya ne fa. Abul Hajjaj al-Mizzi ɗin nan ɗaliban Ibnu Taymiyya ne, su Ibnu Kasir, Al-Hafiz Ibnu Kasir, Imaduddin, almajiran Ibnu Taymiyya ne ƙanana. Su ne duka, su ne suka kai wato can ƙarshe a maganar ilimin hadisin. Amma shi Ibnu Taymiyya, ana magana kan Ibnu Taymiyya ma ba a cewa komai. Wannan kawai kai shiru kawai in aka ce Ibnu Taymiyya. Kun san me za a yi yanzu? Wani abu zan nuna wa jama'a. Wannan waye? Kun san waye wannan? Kun gane wannan munafikin? Wannan munafikin da kuke gani, littafinsa ne wannan, Albuduru Suta Sharhul Murhifatil Quta. Nawa? Na Ibrahim Inyas.
Bare mu kawo.
Kun san wane ne wannan a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya? Shine babban khalifan Ahmadu Tijjani na duniya gaba ɗaya akan Tijjaniya. Shi aka ba wa khalifancin, shi ke riƙe da ita har ya mutu, sannan aka ci gaba. Kuma har yau Ahmadu Tijjani bai yi khalifa irin Ibrahim Inyas ba. To Ibrahim Inyas, shafi na 69, ya ɗauko wata matsala da ta caja masa ƙwaƙwalwa, ya rasa yadda zai yi da ita, sai da ya je ya kwafo maganar Ibnu Taymiyya shafi 2.5. Sai da ya kwafo maganar Ibnu Taymiyya shafi 2.5. Shafi na 69, bari ku ga abin mamaki. To shine yanzu saboda Allah, dan wani abin nan, wani ku ci ku ba mu a ɗariƙar Tijjaniya ya zo yana zagin Ibnu Taymiyya, dan Allah ya kamata mu ji haushi?
Ina.
Ya kamata mu ji haushi? Ubansa Inyas, ina fata muna fahimta, ubansu na ɗariƙar gaba ɗaya ya sallama wa Ibnu Taymiyya, dan wani ya kamata mu ji haushi da Allah?
Ina.
Dan wani sakarai ya zo, wani ƙaramin alhaki ya zo yana cewa wai Ibnu Taymiyya wai jahili ne, wane ne da wane ne, tab, baka da hankali. Akar makallawa, ba haka yake ba. Yace qala shaykhu. To malam, sa tabarau ka karanta musu malam. Malam, me ya ce nan?
Masha Allah.
Haka ya faɗa.
Shi ka gudan nan, bari a bashi wannan. Bari in bashi wannan, kai ne kenan haka.
قال الشيخ تقي الدين أبو العباس أحمد بن تيمية: من اعتقد أن الإنسان لا ينتفع إلا بعلمه فقد خرق الإجماع، وذلك باطل من وجوه كثيرة.
Qala shaykhu Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Taymiyyah. Wallahi tallahi in ya shiga rintsin da ya rasa uwar ubansa sai Ibnu Taymiyyah. Ya rasa yanda zai, sai da ya nemo Ibnu Taymiyyah. Idan akwai wannan ilimin a wajen Tijani, ba ya kwafo mana ya ce qala Shehu Tijani. Eh?
Babu.
Babu, ya rasa karatun a Tijjaniya duka, ya lallabo shi ma ya kwafo ya ce qala Shehu Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah. Idan Inyas ya sallama ya yadda Ibnu Taymiyyah Taqiyuddin Abul Abbas, idan al'amura suka cakuɗe cikin addini sai an kwafo daga maganganun Ibnu Taymiyyah, in Inyas ya sallama, ya kamata mu saurari wani jaki a cikin tafiyar Tijjaniya? Ina ba da muna fahimta. Wallahi Inyas da ya juya sai da ya kwafo shafi 2.5, shafi 2.5 ya kwafo daga maganganun Ibnu Taymiyyah, sannan ya yi gaba. Shine wani yaro ya zo nan, bari ku ji abin da yake cewa. Da Allah ku ƙara haƙuri, ku ban ku yi min afuwa.
Kun ji abin da yara yake faɗa.
Waɗannan kawai yana ɗiban su wani bin bazu.
Aha.
Ya yi ko?
Network ɗin ne ɗan abin nan da ke ba a downloading ba. Wani ne a Maiduguri. Network ne.
Mujalladi 12 yake da shi, na dawo da na farkon saboda karatun gaba.
Abin da yake so da ya ce a taƙaice, yana so ya ce Ibnu Taymiyya jahili ne. Wai wani ne nan miskini daga Maiduguri. Da shi kuma wannan yaron da aka aiko ɗan nan, ɗan caku ɗin nan, ɗan kuka. Shi ma wai Ibnu Taymiyan banza. Ka zo ka gaya wa Inyas mana, zo a goge. Ka gaya wa Inyas Ibnu Taymiyan banza shi. Ibnu Inyas ya san waye Ibnu Taymiyya. Tunda ubanka ya san waye Ibnu Taymiyya, ya kamata mu saurare ka?
Na.
Ubanka a tafiyar Tijjaniya ya san waye Ibnu Taymiyya. Kai abin saurare ne? Na'am.
Shi ma zan taho da abubuwan da aka ɗauka daga cikin mujalladi na biyu. Na uku ma za mu zo, na hudun ma za mu zo, na biyu. Za mu nuna muku gurare. Za mu nuna muku gurare da aka saci maganganun malamai, aka maida su nasu, aka sa musu wani suna. Wannan kuma ba wannan littafin kaɗai ba ne ba, littattafai da dama na Ibnu Taymiyyah da Ibnu Qayyim Jawziya sace sace ne kawai. Duk mutum san su kuma duk muna da su. Na farko, ka duba cikin Baharul Muhit. Za mu fara dama farkon tafsirin da za mu fara da bismillah, za mu fara dama mu karasar. Abu Hayyan a cikin Baharul Muhit da ya sai magana kan bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce fihi min durubil balagati naw'an. Jahilcin Ibnu Taymiyyah.
To.
Jahilcin Ibnu Taymiyya. Jahilcin Ibnu Taymiyya. To ai kai ba abun lura ba ne idan Inyas, ko ba haka ba, idan jagoran ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya i'tarafa bi makanati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-ilmiya, idan Inyas ya sallama ga matsayin Ibn Taymiyyah na ilimi, shi ma in ya shiga wani rintsin na karatu sai ya kwafo a wajen Ibn Taymiyyah. Za mu saurari wasu 'yan aike ƙanana, wasu matasa 'yan tayi a ilimi da karatu masu ƙoƙarin tada baki. Waɗannan za mu saurare su akan waye Ibn Taymiyyah? Ya gama za mu saurare su? Za mu saurare su ba. Ba za mu saurare su ba. Saboda kamata ya su fara tabbatar mana cewa Inyas tattirin jahili ne. In ya tabbata Inyas jahili ne, to ya kwafo maganar jahili kenan. Ina ba da muna fahimta. To wannan kenan. Kun san wani abu, jama'a? Kun san wani abu da nake so yanzu in tabbatar? Ah, Allah da girma yake. Wato Sha'arani mai wannan littafin, ya sunan littafin? At-Tabaqatul Kubra, Lawaqihul Anwar fi Tabaqatul Akhyar, na Abul Mawahib Abdul Wahab ibn wato Ahmad Al-Ansari Al-Misri Ash-Sha'rani. Inyas da ya zo cikin wannan littafin sai yake ba da shaida akan Abdul Wahab Sha'rani, ya ce Abdul Wahab Sha'rani malami ne wanda yake da tahqiqi. Idan ana maganar nisbatul mu'allaf ila al-mu'allif, Ash-Sha'rani ya kai yayi magana. In ana so a gane wannan littafin, kama wannan littafin a ce Ibnul Qayyim shi ya wallafa Ilamul Muwaqqi'in ko ba Ibnul Qayyim ba ne, to wannan ana buƙatar ƙwararrun malamai.
Su ne suke iya cewa wannan lallai ya tabbata shi ya wallafa, ko lallai ya tabbata wannan maganar malam wane ne ko ba tasa bace. To Ibnu abin nan Inyas yake tabbatar da cewa Sha'arani yana da wannan matsayin na ta haƙiƙi. Ya kai yayi me? Ya kai ya ba da shaida akan cewa magana kaza ta wane ce ko magana kaza ba ta wane bace, ko kaza aƙida ce ingantacciya ko kaza ba aƙida bace ingantacciya. Bari ku ji shaidar da Inyas ya bayar akan Sha'arani a shafi na 31 a dai cikin Budurus Sufa Sharhul Murhifat Al-Quta, shafi na 31 yake cewa qala Sha'rani radiyallahu anhu: wa qad ra'aytu kitaban mashhunan bil aqaid al mukhalifati li ahli sunnati wal jama'a sannafahu ba'd al mulhidin wa nasabahu ila al imam al Ghazali, fattala'a alayhi al-shaykh Badr الدين ابن جماعة فكتب كذب فكتب كذب وافترى من أضاف هذا الكتاب إلى حجة الإسلام. Inyas ya kawo maganar Sha'arani da take nuna cewa Inyas ya yadda Sha'arani ya san aƙida ta Ahlus Sunna, kuma wai Sha'arani yana da matsayi na ta haƙiƙi kan abin da ya shafi nisbatul mu'allaf ila sahibi. To tunda Inyas ya yadda da Sha'arani, ku bari mu shiga mu ga abin da Sha'arani ya rubuta kan abin da ya shafi wane ne ya san gaibu, wa kuma yake iya leƙawa Lauhil Mahfuz. Saboda shi Ibnu Taymiyya bai ce na leƙa Lauhil Mahfuz ba. Ibnu Taymiyya cewa yayi kataballahu fil Lauhil Mahfuz. Ibnu Taymiyya cewa yayi Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz zami nasara akan Tatar. To haka ne, Allah ya ce komai dama wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu kabirin wa saghirin Mustatar.
Mustatar.
Allah dama ya ce komai an rubuta a Lauhil Mahfuz. Don haka nasarar da za a yi akan Tatar ai tana rubuce a Lauhil Mahfuz. Saboda Allah ya ce wa kullu kabirin wa saghirin Mustatar.
Mustatar.
Allah ya ce kowanne abu ƙarami da babba da an rubuta. To shine Ibnu Taymiyya ya ce kataballah la tuksiru alayya kataballahu fil Lawhil Mahfuz. Ibnu Taymiyya ya ce ku daina damuna, Allah ya rubuta mu za mu yi nasara. Saboda alkawarin Allah ne, Allah ya yi alkawari za a yi nasara. To amma yanzu mu mun gane Ibnu Taymiyya bai ce ya san gaibu ba. Ibnu Taymiyya ya dogara da cewa Allah baya karya alkawari. Sannan ya duba ya ga sharɗan da Allah ya gindaya na nasara kuma ga su sun samu. Kuma Allah ba zai karya alkawari ba. Sai Ibnu Taymiyya ya ce Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz mu za mu yi nasara. Kuma ya rantsa ya ce mu za mu yi nasara. Dogaro da cewa Allah baya karya alkawari. La, wala tahzanu wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. In kuka bar shirka da kiran wani koma bayan Allah, Allah zai ba ku nasara. Ibnu Taymiyya ya ga an daina cewa ya khaifina min at-tatar luzu bi qabri Abi Umar yunjikum min ad-darar. An daina wannan shirkar, an dawo Allah ake roƙo, an yi riko da sunna, an shirya tsab ɓangaren aqida. Ba wani wanda za a tafi da shi ya ce manzon Allah ya san ranar tashin alkiyama. Ina ba muna fahimta. Kamar yadda wani ɗan ɗariƙa ya faɗa kwanan nan, ba mushrikai wanda ba su san Allah ba a tafiyar, kowa ya san Allah, an kaɗaita Allah ba shirka. Ina ba da muna fahimta. Sai Ibnu Taymiyya ya rantse da Allah za a yi nasara. Mun gane jama'a? To yanzu bari mu shiga cikin wannan littafin At-Tabaqatul Kubra. Bayan mun gano cewa Inyas ya yadda da littafin, ya gamsu da mai littafin, cewa mai littafin ya san aƙida tasu, kuma mai littafin in ya jingina wa mutum magana to yana da ilimi a wannan ɓangaren. To bari mu ji. Allah ya kawo mu. Bari mu fara da wani abu, amma da Allah ku yi haƙuri fa jama'a, saboda za mu karanta wasu abubuwa masu nauyi. In aka shiga Tabaqatul Kubra akwai matsala, amma ku yi haƙuri. Yakhtubu uryanan wa ya'lamul ghaiba. Wani shehi ne da aka faɗe shi, aka faɗi karamominsa, Daga cikin karamominsa aka ce ya taɓa hawa mimbari ranar Juma'a tsirara haihuwar uwarsa da ubansa. Ya yi tsirara, ya yi tsirara zindir kuma ya huɗu ba ranar Juma'a. Wannan ɗaya daga cikin karamominsa, sai a ce radiyallahu anhu. To karama ta biyu kuma, ya alamul gaiba, ya san gaibu. In ka zo kana ka ya zo ya kalle ka, sai ya gaya ma abin da ke cikin zuciyarka. Alimun bi zati sudur.
Ya subhanallah.
Gashi yana huɗu ba tsirara, gashi kuma alimun bi zati sudur. Ka yan dariƙa, wallahi abubuwan naku sai a hankali, yan Tijaniya sai a hankali. Juz'i na 2, shafi na 142. A ba ka ce mu wani ɗan Tijaniya zai yadda mu haɗu? Zai yadda? Za su yadda? Haba da Allah, ai ba za su yadda ba. Ko an kamo su sai sun gudu. Ko kamo su aka yi da ƙarfi, guduwa za su. Da 42 na ce ko? Yawwa. Ya ce wa minhum, wannan shine shehi mai lamba ta 34 daidai. Waliyi mai lamba ta 34, kun san waliyan lambobi aka ba su. Kama wanda suka zo ganin abin nan, ganin likita. Aka ba su kowa da lambarsa. To shi wannan shine waliyi mai lamba ta 34. Shine Sheikh Ibrahim Al-Uryan, shi ma sunansa ma kenan Uryan. Shi karamarsa shine yawo tsirara.
Ya subhanallah.
Wai wa minhum Sheikh Ibrahim Al-Uryan kuma wai radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahu. Yace kana radiyallahu anhu idza dakhala baladan sallama ala ahliha kibaran wa sigharan bi asma'ihim hatta ka'annahu tarabba bainahum. Ya kasance in ya shigo gari, duk wanda ya haɗu da shi sai kama sunansa ya ce wane ɗan wane kana lafiya, wane ɗan wane kana lafiya, kuma yau ya fara zuwa garin. Duk garin kama a da garin aka haife shi, duk sai ya kama sunan kowa ya faɗa. Wannan ita ce karamarsa ta farko. To kaga masu gano Lauhil Mahfuz kenan ko?
Lallai.
Kaga masu gano Lauhil Mahfuz original din. Amma Ibnu Taymiyya shi ya dogara ne da Qur'ani cewa ga abin da Allah ya ce, ga kuma alkawarin Allah, shi yasa ya ce Allah ya rubuta kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu kabirin wa saghirin mustaqar. Da wannan Ibnu Taymiyya ya dogara ya ce Allah ya rubuta, amma ga waɗanda suka san gaibu. Zai dinga kiran mutane, duk wanda ya haɗu da shi, da yaro ƙarami da babba, zai kama ka annahu tarabba bainahum, kai ka ce ɗan garin ne. Yace wa kana radiyallahu anhu yatla'u al-minbara wa yakhutubu uryana.
Ya subhanallah.
Daga cikin manya-manyan karamominsa, ran Juma'a yana hawa kan mimbari tsirara tsirara, uryanan. Yan Sudan suka ce umfakko. Ina ba da wura fahimta. Zai hau kan mimbari tsirara haihuwar uwarsa, kuma yau mutane kai wannan sallah, wanda ya je wannan sallah kwasa ya hukuncin sallar aka rawa Allah.
Ya subhanallah.
Wanda ya je bi wannan tumbur sallah. Gaskiya gaskiya Tijjaniya ba za mu wannan masallacin naku ba.
Ba zai ba.
Gaskiya ba za mu wannan masallacin ba yan Tijjaniya. To duk mai zuwa masallatan yan Tijjaniya yayi hankali, kar ka je wata rana ka tadda limamin zindir. Kar ka je wata rana da haka kai hankali, in akwai masallaci na Ahlus Sunna unguwarku, ka dinga tafiya masallacin Ahlus Sunna. Ya hankali da masallatan Tijjaniya, kada wata rana tsautsayi ya kai ka ka tarar da limamin me Uryanan. To ga Sheikh Ibrahim al-Uryan radiyallahu anhu, shi tsiraran ma ita ce karamarsa. Tsirara din wai ita ce karamarsa. Tab. To Allah ya rufe asiri. To bari mu ji wani. To dan Allah wannan dai ku yi min haƙuri, zan karanta karamomin nasa duka. Saboda ni wacce nake buƙata din shine yumayyizu baina ahlil jannati wan nari fid dunya. Shi daga cikin manya-manyan karamominsa Yana in ya ganka sai ya ce wannan dan aljanna, wannan a'udhu billahi. To mu dai wannan kada Allah ya haɗa mu da shi.
Amin.
Wai a nan duniya in mutane suka haɗu da shi, in kuka gaisa sai ya ce ma kai ɗan aljanna ne. In ya gaisa da wani kuma sai ya ce masa kai ɗan wuta ne. Ya ce mun ɗan wuta, ai dukan tsiya zan masa a karwa. Allah kaɗai zai raba ni da shi. Wai kana yumayyizu baina ahlil jannati wa ahlin nari fid dunya, juz'i na 2, shafi na 150 daidai. Amma kafin nan fa yana da wasu karamomin sun fi wannan, bari ku ji. Tab. Ai shine na gaya wa jama'a, na ce Tijjaniya ba za fa ta taɓa yadda fa mu haɗu ba. Duk Tijjaniya ba ta da ɗan da za ta iya aikowa mu haɗu da shi. Ba alfahari ba kuma, magana ce ta zallar gaskiya. Wallahi tallahi babu ɗan da zai iya haɗuwa da mu addinin Tijjaniya. Shi fa wannan fa mai kawo an yi huɗu ba tsirara, Inyas fa ya ce fa shine muhaqqiqi fa na aqida kenan. Wannan shine wanda ya san wai aqida ingantacciya kenan a tafiyar Tijjaniya. Yanzu da Allah da jahili aka ce rubutun da ya za a yi kenan?
Ya subhanallah.
Wai wannan wanda ya ce akwai mai huɗu ba tsirara shine wanda Inyas ya ba da shaidar cewa ya san aƙida, kuma har ma yana iya gane gaskiyar magana ta wane ce ko ba ta wane ba ce. Muhaƙƙiƙi ne a wajensa, inji Inyas. Amma kun ji yana bayanin karamomin shehunansu suna huɗu ba tsirara, huɗu ba tsirara. Kai, wannan huɗu ba Allah ya rufa asiri. To bari ku ji. La ilaha illallah. Shi wannan wai sunansa wa minhum Sayyidi Sharif al-Majzub. Amma dan Allah ku yi min afuwa, akwai wata karama ƙarƙashin wannan shehin mai dan nauyi, amma dan Allah ku yi min afuwa sai na karanta. Ni nace su rubuta, karama Allah, ba ni nace a rubuta ba. Ni da na yi asarar kuɗi na ma na siyo littafin. Nuska nawa nake da ita ma ta littafin, ba wannan fa nake da shi kadai ba. Idan za mu magana ma kan shi Tabaqatul Kubra, nuskoki ne muke da su daban-daban, wani karatu ne daban. Haba addinin Tijjaniya, ƙarya ne, ƙarya kuke wallahi. Suka ce wai wannan shine shehi mai lamba, waliyi mai lamba ta 61. Wa minhum Sayyidi Sharif al-Majzub radiyallahu ta'ala anhu, kana radiyallahu anhu sakinan tijahal majanin bil Maristan al-Mansuri, wa kana lahu kashfun wa musaqalatun lin-nas alladhina yunkiruna alayhi. Shikenan sai ya ce wa kana radiyallahu anhu ya'kulu fi nahari Ramadan.
Ya subhanallah.
Babbar karamarsa ta farko, ya kasance a cikin azumin watan Ramadana rana tsaka za a gan shi yana cin abincinsa. Ta radiyallahu anhu.
Ya subhanallah.
A to ko ulsa ce da shi? To bari mu ji karashin ko ulsa da ke fama da ita.
To.
To yanzu amma ulsa karama ce, bari dai mu ji. Wa kana radiyallahu anhu ya'kulu fi nahari Ramadan wa yaqulu ana ma'tuqun a'taqani rabbi. To amma yayi bayani, ya ce ba ulsa bace. Ya ce abin da yasa za ku ga yana cin abinci da azumi, ya ce ana ma'tuqun, ya ce ni Allah ya yanta ni, a'taqani rabbi, Allah ya yanta ni daga bauta.
Ya subhanallah.
Shi ya gama bauta. Da Allah ya ce wa manzon Allah wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
hatta ya'tiya
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka ce kai ta bautar Allah, ba za ka taba fita daga riƙi na bauta ba sai ka mutu.
sallallahu alaihi
Menene al-yaqin?
Mutuwa.
Shine mutuwa. Shi kuma wannan wane ne? Ash-Sharif al-Majzub. Shi kuma yana duniya ya dinga cin abinci a Ramadan, ya ce shi Allah ya sauke masa azumi. Ya haƙuri, ba ni Ibn Hajar ya kafirta mana su. Ba ni juz'i na 1 Fathul Bari.
Masha Allah.
Ibn Hajar ba fa mu ba fa Ibn Taymiyyah ne zai kafirta wannan aqidar ba. A ce ga wani zai saba wa shari'ar musulunci. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Wani ya zo rana tsaka da azumi yana cin abinci. Shafi na 316 akar makallahu. Shafi na 300, dan taimaka mana. Shafi na 316. 316.
Wannan baka sa space ba. Baka sa ta ba.
To shi kenan.
Rana tsaka mutum ya zo ya ci abinci, a tambaye shi ya ce a'a, shi ayar ce bata shafe shi ba. Kun san menene? Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari al-Asqalani ya ce zahaba qaumun min az-zanadiqati ila suluki tariqatin tastalzimu hadma ahkam ash-shari'ati faqalu innahu yustafadu min qissati Musa wal Khadir anna al-ahkam ash-shar'iyya al-'amma takhussu bil 'amma wal aghbiya wa amma al-awliya wal khawas fala hajata bihim ila tilka an-nusus. Shikenan Ibnu Taymiyya gama, Ibnu Hajar ya gama da su. Yace zindiƙai ne masu wannan aƙidar cewa akwai wanda zai iya fita daga shari'a, a kawo aya ta zama ayar bata shafe shi ba. Gashi karara kutiba alaikumus siyamu, shi ba matafiyi ba, shi ba ulsa ba, aka rama kallawo, shi ba matafiyi ba, shi ba ulsa ba, kuma wai a atakani rabbi, wai Allah ya yanta shi, shi yasa yake cin abinci. Kun san duk ba ma wannan ne abun ba fa, ba wannan ne tashin hankalin ba. Na'am, kun san me tashin hankalin? Wa kana idza ra'a shaykha baladin, daga cikin karamominsa ya kasance idan ya ga wani shehi, idan ya ga shugaban, idan ya ga mai unguwa ko dagaci, shaykha baladin, in ya ga mai unguwa ko dagaci, au ghairahu ko waninsa, yunziluhu min alal himara, yana sauke shi daga kan jaka. In ya lura cewa akan jaka yake ba jaki ba ne, ya qulu lahu, sai ya sauke mai unguwa din ya ce masa amsik ra'saha, zagayo ka riƙe min kan jakar, hatta af'ala fiha. Cap ijab cap. Shi fasikancin nasa ma da jaka yake yi. Da haka duk wanda yake da jaka yake kula da jakarsa. Idan akwai shehunnan Tijjaniya unguwarku, ka kula da jakar kankana da jaka. Su akwai karama ce shehi yayi fasikanci da jaka. Da hakan kana da jaka ka kula da ita, ka kula da ita, kada a zo a yi mata fyaɗe. Shehin Tijjaniya zai iya wa jaka ma, to bare kuma ka bar matarka ta je wai za ta je ganin shehin ɗariƙar Tijjaniya, baka da hankali? Eh, to ga jaka ma, ga jaka ma, bare matarka mace ɗan adam, wai ka bar matarka wai za ta je wai ganin shehi, kuma ka ga ɗakin da labule, ga kuma a ce kuma wai ta shiga ita kaɗai. Kai an sun rubuta sun ce jaka ma an ta samu matsala, bare kuma ka aika musu matarka. Kai ka jawo kanka. Ina ba da muna fahimta, kai ka jawo kanka. To kun san duk ba fa wannan ne ya kawo mu ba. Mu abin da ya kawo mu, wa kana qad a'tahu Allahu at-tamyiz bayna al-ashqiya'i was-su'ada'i fi hadhihi ad-dar. Shafi na 150 daidai, ya kasance yana iya bambance ɗan aljanna da ɗan wuta a nan duniya. Cabbijan, wato dabba kenan, akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum. Kaga wannan shehin shine dabba kenan ko? To in Tijaniya, to kun ga waɗanda suke ganin Lauhil Mahfuz, waɗanda Inyas ya fara rantsar da su, sannan muka karanta aƙidin nasu. Ba mu shiga haka kawai ba, sai da muka nemi izinin Inyas. Inyas ya ba mu izinin shiga cikin wannan littafi, ya bayyana mana cewa mai littafin masanin aƙida ne kuma muhaƙiƙi ne. Sai da Inyas ya ba da shaida akan Abdul Wahhab Sha'arani sannan muka shiga. Ka ce mun wani addinin Tijjaniya zai iya, suna da wani ɗa da zai iya tinkaran mu? Ai ka san magana ce wannan, ai ƙarya ne wannan. Ai duk mai hankali ya san ƙarya ce wannan magana, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Aba shi yasa ni ina ga daga yau na gama da addinin Tijjaniyan nan fa, in ba ɗan wasu abubuwa da ba a rasa ba. Amma in dai addinin Tijjaniya ne, na rantse da Allah na yanka shi har wuya, na gama da addinin Tijjaniya. Kuma an ce manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce zakatul janini zakatu ummihi, ko ba haka ba? In aka yanka dabba da ɗan tayi a cikinta, yankan da aka yi wa dabba shine yankan ɗan tayin.
Wato ɗan tayin ma ya yanku shikenan, ko shi ba a yanka shi ba ba matsala. Zakatul janini zakatu ummi. To mun yanka addinin Tijaniyan duka, mun wuce, an wuce wurin fa jama'a. Zancen wai a aiko wani yaɗa addinin Tijaniya, wannan maganar an wuce ta, an wuce ta jama'a, ta wuce. Bari mu rufe da wani abu na ƙarshe. ‘Yan ɗariƙa, ‘yan uwansu ‘yan ɗariƙa sun ba da shaida akan ɗariƙar Tijjaniya. ‘Yan uwansu ‘yan ɗariƙa sun ba da shaida akan Shehu Ahmadu Tijjani. Akwai wani babban malamin ɗariƙa da ake kira wato Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, ɗan ɗariƙar Shazaliya kuma ɗan garin su Shehu Tijjani, ɗan Maroko, ɗan wani gari da ake kira Anja, kuma ɗan Azhar. Ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1380 daidai. Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, kaga da mutuwarsa bai kai shekara 50 ba yau ɗin nan. Kun san da ya wallafa wani littafi mai suna Al-Jawabul Mufid Lisa'ilil Mustafid, a wani fasali da ya kira Faslut Tarajumi wal A'lam. Kun san me ya ce akan Shehu Tijani? Cewa yayi fa Ahmadu Tijani, 'yan uwansu fa 'yan ɗariƙa fa, ɗan ɗariƙar Shazaliya, ku ji abin da ya ce, kuma ɗan garinsu. Ka san ya san shin ana so mutum ya magana kan mutum sai a ce a nemo ɗan garinsu, zai fi saninsa. Ko a ilimin hadisi in wani ya watsaka wani, wani ya ba'afa shi, sai a ce a karɓi maganar ɗan garinsu. Ko ahlul madinati ko ahlul makkata adra bi shi'abiha, sai a ce a nemi ɗan garinsu ya magana kansa. Ɗan garinsu Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ya ce fa Ahmadu Tijani, ya ce kaga Ahmadu Tijani laisa indana ma'adudan minal muslimina. Kai 'yan ɗariƙa ma sun kafirta ɗariƙar Tijaniya. 'Yan ɗariƙa fa 'yan uwansu, 'yan ɗariƙa 'yan uwansu suka ce Tijaniyan nan kafirci ce, ba wai lajinar da'ima ba. Akwai fatuwa ta lajinar da'ima, ku ajiye ta gefe, tunda za su ce Ibn Baz ne da Luhaidan da sauransu. To ga ɗan ɗariƙa Al-Ghumari, wanda kowa ya san ƙoƙarin da ya wajen kare ɗariƙanci a duniya, ga amma ga shaidarsa akan Shehu Tijjani. ‘'Yan uwanku ‘'yan ɗariƙa ma sun faɗa. Ɗan ɗariƙa ya ce fa Ahmadu Tijjani laisa inda na ma'adudan minal muslimina. Ɗan ɗariƙa ɗan uwansa ya ce mu Shehu Tijjani mu ba ma lasafta shi a matsayin musulmi, fadlan an yakuna minal auliya, ya ce bare wai mu yadda cewa waliyi ne. Ya ce bal huwa akbaru dajjalin arafathu al-ummatu al-muhammadiyyatu min al-bi'sati an-nabawiyyati ila yawmina hadha. Ahmad al-Ghumari ya ce tunda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau ba a taɓa yin dujal kama Shehu Tijjani ba. Yace wa huwa mudil, inji Gumari ɗan ɗariƙa fa. Yace mai ɓatarwa ne, wa afjaru fajirin buliya bihi hadha al-maghribul mankudu li su'i hazzihi. Yace shine fajiri mafi tsananin fajirci da Allah ya jarrabe mu a wannan yanki namu na Maghrib. Yace li su'i hazzihi, yace saboda rashin rabo na wannan yanki namu. Yace daga Allah ya jarrabe mu ta nan Shehu Tijani ya fito. Yace law atlaqna ananal qalami, yace da za mu saki linzami ga alƙalami fi zikiri fujurihi, mu dinga bayanin fajircin Tijani wa kufrihi da kafircinsa, wa dalailil qati'ati ala zalika, mu kawo hujjoji da dalilai akan kafircin Shehu Tijjani da zindikancin sa, la asma'na kal ajabal ujab, da mun jiyar da kai maganganu masu ban mamaki. In ji wa? In ji Gumari, wani wato gagarumi hamshaki kasurgumin malamin ɗariƙa, kasurgumin malamin ɗariƙa, ga hukuncin da yake wa Tijjani. Ko kuma ka ce wani mu tsaya mu sauraron su? Haba, ai mun gama da Tijjani a karamakallahu. Sai dai kawai malam ya abin nan ya ƙarasa mana sai a kira sallah. Inda wani tsokaci ko wani ta'aliki. Amma gaskiya mun gama da wannan addinin. Tafaddal ya sheikh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. To malam ya kallafe ni yi ta'aliki, kuma wannan karatun ai babu ta'aliki akan wannan karatu, don abu ne da yake gwari-gwari, gashi na kuma rubuce a cikin littattafai, kuma littattafan ba wai an faɗa ne da kai ba, ga su ga littattafan a gaba ake budewa kuma ake karantawa, kowa ɗaya ya ga ainihin waɗannan littattafan. To a kashin gaskiya babu abin da zan faɗa game da ainihin wato tariki akan maganar malam, iyaka ɗe addu'a za mu yi. Allah sanya albarka, Allah ya ba da ainihin wato nisar kwana a wurin hidiman littafin Allah da sunnan ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin, amin.
Almajirai, mu tashi ga ɗan adam mu nemi ilimi, mu yi karatu, karatu kuma mai tsafta, mu yi karatu kuma mu sanya ikhlasi a wurin karatunmu. Shine abin da ake buƙata ga ainihin almajirai, saboda a yanzu a duniyan ainihin wato bid'a a yau za ka samu shubuhohin su yayi yawa, kamar yadda malam ya faɗa. Ina ji ko jiya ne a karatun da nake a Zuriya FM, ban sani ba malam ya je Zuriya FM. Na gaɗe malam a Alfa Da Haske Radio ko?
da Haske Radio.
To ita Zuriya ita ce na farko.
Masha Allah.
Ita ce ainihin wato rediyo na farko da aka samu na musulmai a wannan birnin Kumashi.
Masha Allah.
To amma da yake shirye-shiryen ba mu ainihin wato shirya da kyau ba, in ba haka ba da jiya Asabar kenan. Karfe 9 zuwa ainihin ƙarfe 10 da malam ya kai karatu a nan wurin.
Masha Allah.
To amma bai bata ba, wala Allah wani lokacin insha Allah in mun hadu.
Masha Allah.
To cikin karatu da muke yi, karatu ne na bayanin tauhidi fa bayanin aqida. Bari mu yi bayanin abin da ya shafi asalin musulunci, a ina musulunci ya fito. Annabawar Allah, duk wanda ya kira zuwa ga irin wannan hanya na tauhidi, sai wato ya sha ainihin wato azaba, sai an sangwame sa, sai an zarge sa, ko kuma an nemi kisansa, ko kuma a kashe shi. Shine irin wannan da muke bayani. Har muka zo kan bayanin ainihin farkon musuluncin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To a lokacin da muka buɗe phone call, phone line, to akwai waɗanda dama mun san su, mun yi gwagwarmaya da su a tun jiya, waɗanda yake yan aqidan khawarijanci da sauransu, sannan da waɗansu da suke da ainihin aqidar Shi'a, saboda sun ta kira wancan sati, to sai ban tanka ba, wannan satin sai suka kira, kuma dab da lokaci yayi. To akwai wasu ainihin shubuha da suke zuwa da shi, sai kaga suna cewa kamar ai gaba ɗayan Alkur'ani ai Allah bai ambaci akida ba, hatta ma hadisan manzon Allah, manzon Allah bai taɓa faɗan akida da bakinsa ba. To da na yi shirin sabon sati insha Allah zan yi wannan bayanin. To amma sai daga tun da malam ya zo ba zan bari ya tafi ba, ya kamata malam ya fara shimfiɗa, sannan ni ma in dora abin da zan dora a kai bi iznillahi ta'ala.
Masha Allah.
To da wannan ne na so, kuma na ga dai alaman in dai malam ya iya ya dan tattauna wani abu kaɗan akan wannan, ko kuma akwai lokaci yayi fursa ce ko?
Eh.
To sai suna ce faɗin cewa ai wato ga Alkur'ani gaba ɗaya babu ainihin wani suna na akida. To kuma wanda suke faɗan wannan suna danganta kansu da karatu, har ma suna ganin cewa ai sun je wasu ƙasashen Larabawan sun yi karatu sun dawo, amma suna akan ainihin aqida ta barna, aqida khawarijanci da ibadiyanci da sauransu. To tunda ainihin wato malam ya zo, na san wasu za su yi wannan tambaya, shi yasa ni na riga ainihin wannan magana, amma insha Allah za mu ba su jawabi, amma sabon sati. To sai kasance malam ba za ka kai sati ɗaya ba, inda za ka kai sati ɗaya da na so ni da kai mu yi wannan karatun a Zuriya FM.
To amma malam ba zai kai sati ɗaya ba.
Za mu yi magana bayan sallah insha Allah sai.
To babu laifi, babu laifi insha Allah.
Insha Allah.
Allah sa mu dace.
Barakallahu fikum.
Aminu wa iyyakum.
Akramakallahu.
Na'am.
Ina neman afuwa, wani abu ne guda ɗaya nan na manta.
Na'am.
Jama'a, dala ku yi haƙuri, minti ɗaya kawai za a kira sallah mu yi sallah saboda abin nan. Wani abu ne na manta nan. Wannan littafin da yake hannuna littafin Sheikhul Islam ne Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Sunan littafin Kitabun Nubuwat. Kitabun Nubuwat lil Imam al-Allama Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah al-mutawaffa sanata 28 wa 700. Littafin Ibn Taymiyyah ne. Daga cikin ƙaryar da suke wa Ibn Taymiyyah, suna kwafowa daga wasu littattafai na wasu maƙaryata marasa amana, marasa tsoron Allah, suna cewa wai Ibn Taymiyyah ya ce annabci ma ƙoƙari ne. Wato annubuwatu tunalu bil kasb. Wai Ibn Taymiyyah ya ce in ka dage da ƙoƙari sai ka zama annabi, sai Allah ya baka annabta. Wato ana tattaunawa cewa annabci zaɓi ne na Allah ko kuma ƙoƙarin mutum ne zai kai shi ga annabta. Allah ya ce zaɓi ne, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ya ce Allah wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Dan haka annabci ba la tunalu nubuwatu bil kasb. Annabci ba wai ƙoƙarinka ba ne, zaɓi ne na Allah. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Istifani zaɓi ne na Allah. To kun san me na yi? Sai na ce bari in taho in karanta wasu gurbi guda biyu nan cikin maganganun Ibn Taymiyyah da za su tabbatar da cewa ƙarya ake wa Ibn Taymiyyah, ba shi da wannan aƙida, ba inda ya rubuta ta. Ina ba muna fahimta. Kaga wannan kenan, wato husna wa ziyada kenan.
Insha Allah.
Ko lillazina ahsanul husna To ga ziyada za mu yi musu.
wa ziyada. Amin.
Shafi na 422 da shafi na 198. Shafi na 188 da shafi na 422. Kawai su zan karanta, layi ɗaya ne ko layi biyu, shikenan ku ji cewa ƙarya suke wa Ibn Taymiyyah. To duk abin da suka faɗa kan Ibn Taymiyyah, duk abin da suka faɗa kan Ibn Taymiyyah, wallahi tallahi irin wannan ne. Bari ku ji. 422. Akarmakallahu, ai abin zai baka mamaki. Duba ka ga, gashi Ibn Taymiyyah ya ƙaryata. Shafi na 422, akarmakallahu. Ibn Taymiyyah ya ce fannubuwatu la tunalu bi kasbil abidi wala bi ayatiha wala ayatuha tahsulu bi kasbil ibadi.
Na'am.
Ibn Taymiyyah ce fannubuwatu la tunalu bi kasbil abidi wala ayatuha tahsulu bi kasbil ibadi. Qarara Ibn Taymiyyah ya ƙaryata wannan, amma suka jingina wa Ibn Taymiyyah. To irin wannan abu na rashin amana, na rashin tsoron Allah, na yara 'yan caku, 'yan harigido, 'yan hayaniya. Irin wannan ba alama ce da take nuna cewa mutanen nan sun gaza ba, shikenan magana ta ƙare. Ku dinga aiko yara su ne wa Ibn Taymiyyah ƙarya, ga fa littafin. Shi yasa yaron ba za ka taɓa ganin zai karanta wata magana ta Ibn Taymiyyah ya ɗaga littafin ya nuna ba. Kuma ba zai taɓa yadda a ce a zo a yi ido biyu da shi a ce zo ka karanta a gabanmu. Ba zai taɓa yadda ba. Sai dai can a falon matarsa, daga falon yana hango ɗakin matarsa. A nan zai je ya ce Ibn Taymiyyah ya ce. In ya gama ya kashe datarsa ya shiga ɗakin matarsa. To sai shafi na 188. Shi ma dai ga inda magana take. Haba jama'a, haba. Ka ce min wani Tijjaniya, wace Tijjaniya kuma? Me Tijjaniya? Me Tijjanin ma bare Tijjaniya ɗin duka. Ibn Taymiyyah a shafi na 188 ya ce faslun ayatul anbiya'i wal furuqi bainaha. Sai ya ce arrabe annal kahanata. Ibn Taymiyyah ya ce kaga bokanci wa sihir da sihiri, tsafi, yanaluhul insanu bi ta'allumihi wa sa'ihi wa iktisabihi. Ibn Taymiyyah ce kaga bokanci da tsafi.
Da sihiri ɗan adam yana zuwa ne ya koya, aiki ne na ɗan adam, zai je ya koya da kansa har ya iya, iktisabun ne. Sai ya ce wa hadha mujarrabun inda nasi, wannan abu ne sananne, mutane sun jarraba bokanci. Mutum da ba boka ba ne sai ya je ya koya. Da mutum yana zaune mutumin kirki, sai kaga ya je ya koyi tsafi, ya dawo ya zama matsafi. Sai ya ce bi khilafin nubuwa. Sai ce saɓanin annabta, ita zaɓin Allah ne, ba koyo za ka je ka koya ko ba ƙoƙarinka ne zai kai ka ka zama annabi ba, Allah ne zai zaɓe ka ya baka. Ya ce bi khilafin nubuwa fa innahu la yanaluha ahadun biktisabihi. Fa innahu, yadda lamarin yake, la yanaluha ahadun biktisabihi, ba wanda yake zama annabi ta hanyar aikinsa da ƙoƙarinsa. Ita annabta zaɓi ne na Allah. Wani littafi? Kitabun Nubuwa. To waye a Tijjaniya zai jingina wa Ibnu Taymiyya wata magana ya iya ɗaga mana littafin? In ya ɗaga littafin kuma ya yadda mu kira shi ya zo mu zauna. Tijjaniya ta haifi wannan ɗan? Har yau an yi naƙudar wannan ɗan? Har yau an yi cikin wannan ɗan da zai iya wannan? Wallahi har yau ba ɗau cikinsa ba ma bari a haifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauran ainihin jawabi insha Allah, ina ganin na ga lokaci ya tafi. Karfe 8 kenan. Ko? Kar mu ja ku da nisa. Insha Allah sabon sati muna da karatu a Zuriya FM ƙarfe 9:10 zuwa ainihin 10:10. Muna da awa ɗaya. Ranar Asabar kenan. Kowane Asabar muna karatu Zuriya. Shi yasa ina fata ran da malam ya sauko, da ikon Allah mu da shi ga almajiri an ɗirmi yadda hankalinsa. Kana ganin wani fa yana da akida, fa yana da ainihin wato aqida ta Ahlus sunna, amma yana da shakku a cikin zuciyarsa. Har wani ya ce wai in an ce Shehul Islam Ibn Taymiyya a wurin da yayi magana wanda yake hujja ce, amma inda yayi magana wanda yake kamar ainihin zai komo hujja a kanmu, sai mu ce ba aiko mu da Ibn Taymiyya ba. Duk baki ɗaya na nan akwai wasu shubha da dama, insha Allah mun walwale su bi iznillahi ta'ala. Amma yanzu lokaci ya riga yayi, saboda Allah jama'a a yi haƙuri. Da zan iya ba da dama a yi tambayoyi, amma malam na da gajiya gaskiya.
Eh, sai mu yi haƙuri insha Allah.
Gaskiya ne, domin ni ma na ga irin kai kawo da malam yayi.
Jazakumullah.
Kuma muna sa rai insha Allah ran da malam ya sake dawowa akwai dama bi iznillahi za a yi ainihin karatu da kyau, kuma za a je kuma ainihin wato gidan rediyo duk baki ɗaya a ji a yi wannan karatu. Allah sa mu dace.
Amin, amin.
Shi sa jama'a ku yi haƙuri.
Jazakumullah.
Ku yi haƙuri, na ga ka daga hannu tun da zo. Amma ku yi haƙuri saboda Allah.
Malam, ko shi kadai za a bari, tunda ka ce tun ɗazu ka gan shi.
To shikenan, bismillah.
Kai kadai, tunda tun ɗazu kake ta ɗaga
Ya zama ko mai tiri shine na ƙarshe.
Littafin wa?
Inda ya kafirta Ali ga Tijjani, sunan littafin.
Aljawabul Mufid Lissa'il Mustafid, littafin Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari.
Umari, na'am. Barakallahu fiik.
Jazakumullah.
Allah saka da alkhairi.
Hayyakumullah.
Ina ganin subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.